Mu ba masu tafsiri bane, masu kwaikwayon masu tafsiri ne. Sai da Allah ya mana gafara. Wato a cikin tafsiri babu zagi, babu zagi. Annabi da kansa an ce masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka kira mutane zuwa ga addinin Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. In ku jayayya ce ta zo, to ku yi ta a hankali da yin bayani, da yi ta a hankali a cikin ruwan sanyi, ba da fushi ba, da yin bayani billati hiya ahsan. To haka ne ya kamata dukkan magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma ka zauna kana nuna fishi, kana zage-zage, kana kama suna mutum, wannan ba magajin manzon Allah bane. To kai mai wa'azin musulunci, a ina wani addini ka samu wa'azin zagi, kana kama sunan mutane? Ba dai na annabi bane, ba na annabi bane. Ai yadda kai bayanin iliminka, abinda wani bai sani ba, in ka faɗe shi ya yi ta damuwarsa, ba ruwanka. In ya damu ya zo ya tambaye ka, in ko bai ya ki tambaye ka kuma ya damu, ya je ya ta damuwarsa. To amma dai a kamo sunayen mutane ko addinin su a ta zagi, wannan ba ɗabi'a musulunci bane. Ka kira mutane a hankali a hankali. Wata rana je na samu wani tsoho, sarkin gari ne, arne ne kuma arna ne, amma an samu sun so musulunci kaɗan kaɗan. Sai na same shi, na faɗi sunansa, ranka ya daɗe, Allah ne ya yi ka, yace haka ne, kuma ya yi ka namiji, yace haka ne, ya baka mulki, yace haka ne, ya baka lafiya, yace haka ne, ya baka mata da ƴaƴa, duk wannan garin talakawanka ne. Yanzu kai ko tun da kake mai ka taɓa yi wa Allah? Sai ce babu. Na ce haka ya kamata? Duk alherai Allah ya yi ka, ya yi ka mutum, ya yi ka namiji, yana baka numfashi kana shaƙa a cikin iskarsa, ya baka ruwa kana sha, yana baka abinci, ya baka kowane irin jin daɗi, ya ma fifita ka mai da kai sarki. Amma kace kai da bakin ka za ka shekar wajen 70, amma kace baka taɓa Allah komai ba, haka ya kamata? Sai wallahi ban taɓa. Sai ya fashe da kuka, sai ce zan karɓi musulunci. Na bashi musulunci, muka shiga gidansa, muka wawware matan da ya kamata ya riƙe da waɗanda bai kamata ya riƙe ba, muka raba. Wallahi faɗin la ilaha illallah ina sai da ya mata aka buga sai ta faɗi wani abu ba wannan bakin bai iya ba. To haka ya kamata musulmi ya yi. An barka ka tallata addininka, amma ban da zagin wani. Idan ka yi bayanin naka wani ya ji kamar da shi kake, ƙyale shi, ba da shi kake ba, karatu kake yi. Amma ban da zagin mutane, ban da zagin addinin mutane. Wannan shi ke kawo rashin zaman lafiya a ƙasa, kuma ba a umurce mu yi haka ba mu.